A fara. To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. ‘Yan uwa, za mu ɗan fara da Allah. Jama'a, yau Litinin. Alhamdulillah, yau Litinin 8 ga watan Zulhijja. Kuma wannan ita ce ranar da ake kira ranar Tarwiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi nasa ya fita ranar Alhamis. Ta kama ranar Alhamis saboda ya hau Arfa a ranar Juma'a. Mu kuma a wannan shekara ta 1444, insha Allah za a hau Arfa ranar Talata. To gaba Allah ya hallara, ya sa mun hallara a nan Mina, wanda ita Mina wata 'yar karkara ce kusa da Makka, wadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko da ya zo dama ya tarar mutanen Makka suna zuwa Mina wajen aikin hajji, shi ma yana zuwa Mina. To amma lokacin da Allah ya farlanta masa hajji a shekara ta 9, ya zo ya yi hajji a shekara ta 10 ta ƙarshe, shi ma ya taho Mina a ranar 8 ga wata. Kamar yadda aka saba, dalilin tahowa Minan nan shine domin ya zama an kusanci Arfa, saboda gaba ɗaya hajjin ya tattara ne a ranar goben Allah ya kai mu. Hukuncin zuwa wannan Mina ɗin raya sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda da wani rashin lafiya ta kama shi ya ce bari ya zauna a Makka, ko kuma ma shi yana jirgi ma bai ƙaraso ba, ko wani uzuri ya zaunar da shi ya ce shi Arfa zai zarce, to hajjinsa ya yi, ya cika, ba shi da komai a kansa. Shi yasa yau idan aka zo Mina, kowane irin hajji mutum yake yi, da mai ifradi, da mai tamattu'i, da mai kirani, duka aiki iri ɗaya ne. Hikimar zuwan shine a huta domin a samu ƙarfin tafiya Arfa gobe. Shi yasa za mu ga cewa sallar azahar a lokacinta ake yin ta, ba a haɗa ta da la'asar. Sallar la'asar ma a lokacinta ake yin ta, ba a kusanto da ita azahar. Kuma kawai abin da za a faɗakar shine wannan muna cikin lokuta masu daraja, wanda babu lokutan da Allah Maɗaukakin Sarki yake son a yawaita ayyuka na alkhairi irin wannan lokacin. To kai ga baki ɗaya tafiyarka a cikin ayyukan alheri kake. To ballantana kuma gashi ka zo, duk wanda ka gan shi a nan to mabiyin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Wanda duk baya son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ruwansa da sunnarsa, to ba zai yi abin da bai wajaba a gare shi ba kawai dan Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. To iya wannan ma kadai Allah zai ci gaba da rubuta maka ladan ibada, saboda in ka ɗauke tauhidi ba wata ibada da ta kai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ba wanda zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai masoyin shi. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki da masu son sa, masu yi masa da'a. A jama'a, ayyukan hajjin mu kala uku ne, kuma na tabbatar da yanzu idan ka bincika a nan kowane nau'i, musamman ifradi da tamattu'i, akwai mai yin sa a nan. Za mu ɗan faɗakar kaɗan akan wa'yansu abubuwa da watakila mun riga mun san su, wani abu kuma ƙila ko mun riga mun manta shi, ba don kuma ba sai don idan akwai wani abu da muka ji akwai tuntuɓe sai mu gyara, akwai abin da muke da kokonto sai mu sami yaƙini, idan kuma akwai abin da muke da shakka shi ma sai mu sami yaƙini. Zan fara da masu hajjin ifradi, kuma za mu taƙaita a iya abubuwan yau ne, tunda muna da gobe in Allah ya kai mu, kuma mun samu abin magana ma la'alla abin zai zama ya fi haka. La'alla wanda duk yake da hanyar microphone, inda hali ko a mana ita daga microphone muna da a ƴan uwa masu ifradi su kwantar da hankalinsu. Akwai wanda ake cewa ifradi ba shi da falala, ba wani aikin hajji da ba shi da falala. Shine ka yi hajjin haji tsura shi kaɗai, sanda za ka ɗauko niyyarka a miƙati cewa kai labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma hajjatan.
Wannan shine asalin hajji. Duk wani wanda ba ifradi yayi ba, to ya goya da wani abu ne. Don haka shi yasa ma wasu daga cikin malaman fiqihu suke ganin cewa ma watakila ma ya kamata a ce ifradi ya fi falala. To amma duk hujjar da suka kawo, ragowar malamai ma sun kawo nasu hujjojin. Da haka abin da aka ce shine duk hajjin da ka taho yi shi ya fi falala a wajenka. Saboda haka Allah zai baka aljanna in kai daidai, kamar yadda ɗan uwanka da yayi wani wanda ba irin naka ba. To yayi haka? To yayi haka? To mai ɗauka ya dawo daga nan, ɗan matsa koma daga can. A yi haƙuri, za mu samu abin magana insha Allah. Eh? Abin da muke cewa shine, ana ji na jama'a? Nan ana ji watan? Bari in ƙara. In an yi shiru duk za a ji. Ayyukan hajjin mu kala uku. Za mu fara da ifradi. Za mu yi ƙoƙari mu connecting ɗinsa da iya yau kawai, saboda muna da goben Allah kai mu za mu ci gaba da bayani. A ifradi shine ka ɗauko haramar hajji kaɗai, shi kaɗai ka taho yi. Iya abin da za ka yi bayan niyya a miƙati, za ka yi ɗawafi in ka shigo Makka, wanda sunansa ɗawaful ƙudum, ɗawafin shigowa Makka, wanda in dai za ka samu sarari da sa'a ta lokaci, to za ka yi ɗawafinka. Sannan za ka yi sa'ayinka na hajji, wanda daga shi ka gama sa'ayi gaba ɗaya, sai Allah ya kai mu baɗi kuma, sai dai in za ka yi umara. Sannan kuma bayan nan za ka taho Mina yau, gobe za ka je Arfa, in an tashi a zarce Muzdalifa a kwana, daga nan mu taho Mina. Ayyukan ranar sallah ayyuka ne guda shida, in kai biyu daga ciki za ka iya sa kaya. Akwai jifa, akwai aski, akwai ɗawafi, akwai yanka, sa'an nan kuma akwai wato sa'ayi ga wanda bai sa'ayi ba. Ayyuka biyar ne, idan kai biyu za ka iya sa kayanka. Kuma sannan ba laifi kowanne ka fara yi. Manzo Allah dai ya fara jifa sallallahu alaihi wasallam, sannan ya je ya yanka, sannan ya yi aski, sannan ya tafi Makka. To amma a ranan nan duk abin da aka tambaye shi, wani zai ce na fara yin kaza kafin nai kaza, manzo Allah ya ce ku yi, ba laifi, if'al wala haraj. To yanzu mu dawo mu zoomin, mu dawo maganar mai ifradi ya ɗauko harama. Akwai mutanen da suke da larura a cikin mu, musamman bana larurar ta maimaitu da yawa fiye da ko ina a sanin mu. Shine mutanen da suke shigowa da entry visa, a wanda yawancinsu lokaci ya ƙure musu, idan suka saka ihrami a miƙati to za a iya kama su a mai da su. To don haka wasu ma ba su samu shigowa Maka ba sai yau, kuma mafi yawancinsu ifradi suke yi. To bari mu ɗan faɗi hukunce-hukuncen fiƙihu da suka shafi wannan matsala, duk da cewa matsala ce nazila. An ce nazila, contemporary matsala, wacce kusan a yanzu ne za a kalli matsalolin baya a fito da abin da malamai suka faɗa a matsalolin baya. Abu na farko a rukunin aikin hajji wanda in ba shi ba hajji shine niyya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, wanda duk bai yi niyya ba to ko yayi hajji hajjinsa bai ba. Ita kuma niyyan nan daga lokacin da ka shigo ƙasan nan, ai ka san me ya kawo ka. Ya rage ka halatto da niyyar a san da ka zo miƙati. To na tabbatar da koda da entry mutum ya shigo, ko da wace irin ma biza ce, inda ya zo miƙati dai ya yi niyyar hajji zai yi. To abu na biyu shine a niyyar akwai abubuwa na tilas da ya kamata ka yi, wanda barinsu baya ɓata hajji, sai dai watakila akwai tara da za ta biyo baya. Kamar na farko, sanya kayan ihrami. To a nan ne ake samun bambanci tsakanin masu entry ɗin da suka samu matsala da kuma normal alhazai da suka biyo tawali, kamar yadda muke cewa. To a nan idan Allah ya sa ka zo miƙati, Ka biyo pilgrim ko ka biyo international, ko Allah ya taimake ka ka biyo entry ɗin, kuma ka samu 'yan hikimomi da ake yi, kun zo miƙati kun saka ihrami. To ai a lokacin zaka faɗi irin aikin hajjin da zaka yi. Ko a nan ne malamai sun yi ijma'i, ko ina niyya ɓoye ta ake, ba a gaya wa Allah. Qul atu'allimuna Allah bidinikum. Amma a hajji an ji manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, don haka faɗar ita ce addini. Manzon Allah sama nasa kirani yayi a lokacin, ya ce labbaik Allahumma hajjatan fi umra. Su kuma sahabbai su ma gaba ɗaya sun yi niyya da haka, amma da aka zo Makka sai manzon Allah sama ya sa su su warware wannan niyyar hajji da umara a haɗe. Yace wanda duk bai koro hadaya ba ya mai da ita umara ranar 8 ga wata, ya harama da hajji. Saboda tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma manzon Allah sama Allah ya sanar da shi cewa tamattu'in yana da falala, ma'ana kiranin bai fi tamattu'in ba, domin manzon Allah sama da ya san kirani ya fi tamattu'i to zai kallafa musu su yi kirani. Shi kuma saboda ya san kiranin yana da falala, sai Allah ya zaba masa yayi shi. Masu ifradi ma kuma suka yi ifradi. Saboda haka idan ka ɗauko niyya sai kuma baka samu ka saka ihrami ba, ka baro miƙati, abin da malamai suka haɗu akai shine ka koma miƙatin, ka je ka sako harami ka taho. Wataƙila sai wani ya ce in na koma miƙatin nan abin da ya hana ni dama kama ni nake tsoro ka ai, to yaushe zan koma a kama ni? Ko kuma na taho a jirgi, an sauke ni a Jidda, ina cikin jirgin ihrami na ma yana boot ɗin jirgi, ko kuma ma asali ban ma sai ihramu ma, ban san haka ake ba. To kaga ai ba za ka zo ka siya daga nan a ce ka kashe riyal 200 ka tafi Rabigh ka ɗauko harama ba. Ko kuma wani an bashi fatawa ma cewa a Jidda kawai ya saka ihramin sa. To a wanda ya gamsu da fatawar Jidda miƙati ce, to an yanzu an rufe babin tattaunawa da musu akan wannan abu. In dai fatawa aka bashi, hajjin sa yayi. In yana sane ne ya san cewa akwai hujjoji da dalilai, shine yake da matsala. Amma duk wanda malami ya bashi fatawa, malami da aka gamsu zai iya ba da fatawa, to in yayi ibadarsa ta yi, ba wani rudani akai. Illa dai a cikin matsala da malamai suka samu ra'ayi biyu, dole baka rasa wacce tafi kusa da daidai, wadda mu akwai wacce muka zaɓa in aka zo babi na tattaunawa. Amma duk wanda ya sanya ihraminsa a nan, in Allah ya da in dai ba bisa san rai ba, fatawa malamai suka bashi, hajjinsa yayi. In malami ya bashi fatawa bisa ijtihadinsa, shi ma Allah zai bashi lada. In ya bashi ko bisa san ransa, to shi kuma Allah zai kama shi. To yanzu mu zo batun sai mutum ba zai iya komawa miƙatinsa ya sako ihrami ba, sai aka ce to daga duk inda yake saka ihramin sa ya harama a nan wajen. Idan ya harama a nan wajen, amma zai yanka na fidiya. To yanzu sai mutum ya taho da entry visa, sai ta sauke shi a Riyadh ko Dammam, sai ya biyo ɓarauniya hanya ya dai samu kansa a Makka. To sai ya koma na Aisha? A'a, tunda hajji ne ba sai ya koma masjid Aisha ba. Fa min haythu ahram, daga gidansa zai saka ihramin sa ya fito. Jama'a ana dan ji ko? Sai ya saka ihramin sa ya fito, amma ya sani cewa akwai jini da zai yanka. A me dalili? Dalilin kwa shine Ubangiji da kansa ya faɗa ba a aske kai sai an gama yankan hadaya. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. To sai Allah ya kama su uzuri, ya ce wa man kana minkum maridan, wanda ya zama ba shi da lafiya, aw bihi adhan min ra'si, ko akwai kwarkwata a kansa, to ya aske kan. Kaga yayi abin da aka hana shi ko? Amma sai ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To lalle yayi fidiya ta azumi ko kuma ciyarwa ko kuma yayi yanka ala tartib, ko kuma duk wanda ya samu, to sai ya yanka a madadin wannan a huto ihrami, huto miƙati da ya babu kaya. Idan ba shi da kuɗin da zai bayar a yanka rago, to yayi azumi. Sai yayi azumi kamar yadda mai tamattu'i aka ce fa mastaysara min alhadi, yayi hadaya. To ba shi da hali, sai aka ce fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Shikenan, da an gama zaman Mina ba azumi a Mina, domin kwanakin Mina kwanakin cin abinci ne da sha da ambatan Allah. Sai ka koma maka, sai ka yi azuminka guda uku ko a jere ko yadda ka samu. Kuma in ka koma masaukinka ko gida, Sai ka ƙarasa guda bakwan. To shikenan, yanzu ga baki ɗaya mun ji hukuncin ihrami. Mun ɗau ihrami, mun zo Makka. Idan muka zo Makka, ga wanda duk zai yi ifradi, zai yi ɗawafinsa, ya yi sa'ayi. Amma idan wuri ya ƙure masa, kamar wanda ya shigo, yana shigowa an riga an taho Mina, to wannan ɗawafin dama ɗawafin sallama ne ga Ka'aba, wanda haƙƙin Ka'aba ne, haƙƙin Makka ne. In ka shigo ka fara da ɗawafi, tunda ba umara ce a kansa ba, inda tamattu'i zai, to dole sai ya je yayi ɗawafinsa. Inda kirani zai, dole sai ya je yayi ɗawafinsa, tunda ɗawafin umara ne, ita kuma umara sai ka yi ta ka taho haji. To in dai ifradi ne zai yi, to ya iya tahowa nan ɗin bisa larura. Amma akwai waɗanda suke ƙin zuwa da gangan. Mutum ya shigo tun ana saura kwana 4 ko 5, sai ya zaman sa ya ce shi kawai sai an tafi ranar in an fita ya zo ya dawo. Wannan kuskure ne. In mutum ya yi bisa rashin sani, to a iya ɗaga mishi ƙafa, amma in yana sane ne, ya sani ko ba yanka a kansa. Manzo Allah sama ya ce: "Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna." Hajju mabrur, in ka yi shi, makin da za a baka mafi ƙarancin lada shine a baka aljanna. To wanda ya ƙi yin abu da gangan yana sane, ko ba yanka a kansa, wallahi baya cikin masu alhajjul mabrur. To kaga me muka zo nema? Aljanna duka aka zo nema. Da kai abin da zai hana ka samun aljanna, gwanda ka yi ƙoƙari ka reserving a pleasure, ko yaya ne ka samu ka yi dan ka tsira a gurin Allah. To idan muka gama da nan, dama za a taho yau nan. Shi kuma kowa zai yi niyya daga inda yake, daga inda yake, daga gida zai yi niyya. To wataƙila akwai wanda ko ya manta, ko ba a gaya masa ba, ko kuma shi kawai ya zaci cewa kuma ifradi zai, ya zaci cewa tunda ya riga ya ɗawafinsa niyyarsa ta ishe shi. Daga nan sai ya ƙulla niyyarsa, ba matsala. Shikenan, labbaik Allahumma hajjatan. To abinda aka sunnanta wa mai hajji shine yawan faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ita wannan talbiya tun a jahiliya ana yin ta, amma akwai kwaskwarima da suke mata don su shigo da gumaka ciki. Da shari'a ta zo sai ta gyara, ta kori gumakan, ta dawo da ita labbaikan da za mu bayanin me take nufi, wanda da alhaji zai san ma'anarta, to wallahi da sai ka gan shi ya fita daban a cikin ragowa alhazai. To amma kafin mu faɗi ma'anarta, tana da wani amfani ne? Tana da amfani. Ya zo a cikin hadisin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa hajjin da yafi kowanne a wajen Allah shine hajjin da me shi ya samu yayi yanka, kuma sannan aka yawaita talbiya a cikinsa. Al'ajju wathaj. Yanzu da za mu taho hajji da kai, in yi yanka, kai ma ka yi yanka na hadaya, sai a auna na yi labbaik Allahumma labbaik da kabarbari 1000, kai kuma ka yi 1001. To a wajen Allah hajjin ka shi za a fara ƙaddamarwa kafin nawa. Amma abin da yake na tilas shine talbiya ta farko, ita ce wajiba. Wannan saboda hadisin Khalid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi yana cewa Jibril ya zo min, manzo Allah yana Zulhulaifa, Jibril ya zo da sako, yace in sa sahabbaina kowa ya ɗaga muryarsa yayi talbiya guda ɗaya. Wannan ita ce ta wajibi. Mata kuma malamai suka ce saboda larurar sautin su gaba ɗaya, Malikiya da Shafi'iya da Hanafiya da Hanabila suka tafi akan mata ba su ɗaga murya ba. Ibn Hazm ne kaɗai ya ce ai tunda aka ce sahabbai ai akwai mata a ciki, da haka su ɗaga muryar. Aka ce sautin sa haramun ne, ce Jibril ne ya zo ya ce a ɗaga murya, don haka kawai tunda bai ce banda mata ba, to ba ga ra'ayin mu shine daidai na Malikiya da sauran manyan malamai. Don haka da ka faɗa so ɗaya, to wajabcin ya sauka a kanka. Inda har ka tafi baka ƙara faɗa ba, dai kana rage wa kanka lada ne, baka da laifi, amma kana rage wa kanka lada. Ya zo a cikin hadisin Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk mutumin da ya kabbara ko yayi talbiya, to duk abin da yake kewaye da shi na marmara da tsakuwa da dutse da bishiya da duk wani abu da ka sani, daga ran da ka ce labbaik Allahumma labbaik ka ƙara sato, shi ma zai fara. Maza Allah ya ce za su ci gaba da wannan talbiyar hatta tanqati al-ardu min hahuna wa hahuna, kuma duk yin ladanka ne.
Har sai ran da za a naɗa ƙasa, a lokacin duwatsu da tsakonkwani da bishiyoyi da duk wani abu da ka sani sannan za su daina talbiya. Yanzu kaman ka shuka talbiya ne, kana can garinku kana abinka, duwatsu suna ta yi, Allah yana rubuta maka lada. Sannan ya zo a cikin Mustadrakil Hakim bi sanadin sahih. Sannan Tirmizi da Ibn Majah suka rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ba wani mutum da zai ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, face sai nan take yana gama an masa albishir. Sahabbai suka yi carab suka ce, ya Rasulullahi, da aljanna? Manzo Allah ce da aljanna. Saboda kaga kenan haka kana kwance ma zaka ce zaka yi labbaik Allahumma, kana yi Allah zai halicci mala'ika ko zai wakilta mala'ika ya ce to an baka aljanna. Da Allah akwai abin da ya kai wannan, jama'a? Kuma manzo Allah sallama, kamar yadda Jabir ya faɗa, kuma ya zo a hadisin Anas, ya zo a hadisan sahabbai bayan na Anas da Jabir, tun da ya taho daga Madina har ya gama aikin haji bai daina yin talbiya da kabbara ba. Saboda haka jama'a, anan ina yi wa kaina wa'azi da ƴan uwa akan kada mu bari a iya zaman mu na wannan lokacin mu yi wani abu da ya kai yawan talbiya da kabbara. Inda hali zaka iya hutawa, ka yi bacci, ka ci abinci, ka yi hira ma da abokananka, in dai ba akwai fasikanci a ciki ba, in dai ba akwai musu ba. Jama'a, a kiyayi musu. Musu yana zaizayewa mutum aikin hajjinsa. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ko kai ne da gaskiya, in mutum ya misali ka ce yau Litinin, ya ce yau Talata, ƙyale shi. In dai ba kaga cutuwa zai yi akan wani abu ba, ya ce ba zai zo Mina ba saboda ya ce yau Lahadi ba zai zo Mina ba, to ka dage akan ya zo Mina yau Litinin. Amma in dai ba irin wannan bane, in ya ce ihramin nan baki ne, ka ce fari ne, duba mana, ya ce a'a ai baki ne, ƙyale shi. Ba wani zancen musu. Kar a yi musu akan siyasa, kar a yi musu akan farashin wani abu. A zauna ba musu, ba kalmomi da suke na tada sha'awa da kuma tuna wani abu na iyali. Fala rafasa, a wata ƙira'a fala rafathun, duk abin da ya shafi rafasu kar a yi shi. To saboda haka yanzu a yau muna da talbiya da za mu ta tayi, mi ta tayi. Zaka iya ɗaga muryarka, amma idan ka fahimci akwai na kusa da kai yana bacci, ko yana karatun Qur'ani, ko yana lazimi, ko yana azkar, to ka tausaya masa. Wannan tausayawa ita ma ibada ce, ita kuma tafi yin talbiyar da ƙarfi lada. Sai dai Allahumma in kasancewa in kai zaka tashe shi, shi ma ya ci gaba da yi, to ko da gangan ma zaka iya wucewa ka ce labbaik Allahumma, kana yi wani sai ya tuna, shi ma sai ya ɗauka. Amma in ba haka ba, ibada kake, ibada yake yi, kakka yi abin da zai ɓata masa ibadar. Da akwai wanda koya ya ji an ɗaga murya to ana confusing ɗinsa. Wani kuma yayi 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 da yawa zai ɗan huta, kuma yana da wannan sensitivity ɗin, da zarar ya ɗan kwanta ko yaya ne, to kuma shikenan da an yi sauti zai tashi. To sai a tausaya masa, inda hali ma ka gyara masa yadda zai. Sai wata ibada mai mahimmanci da ke so in faɗakar da 'yan uwa a kai, shine duk Allah ya kawo ka nan ba kai kaɗai ba, akwai 'yan uwanka. To abin da ake so shine ya za ka yi ka taimaki ɗan uwanka don ka samu ladansa. Taimakon ɗan uwa yana ɗaya daga cikin ibadojin da wataran sukan shallake ladan ƙiyamun laili da azumin nafila. Saboda in kai ƙiyamun laili da azumin nafila, kai kaɗai za ka amfana. In ka taimaki ɗan uwanka kuma shi ya amfana da taimakon, kai kuma ka amfana da ladan. Saka shi yasa Sheikhul Islam, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa at-ta'atul muta'addiya khairun wa ahabbu ila Allah min al-ta'atil qasira. Kai wata da'a wacce wani zai ci gajiyar ta, amfaninta a wajen Allah tafi akan da'ar da kai kadai zaka fa'idantu da ita. Saboda haka watakila kana da caja, wani yana buƙatar caji, ka ce bari in na gama sawa in saka maka taka kayi. Wallahi sai ya zama watakila a hajjin wannan kadai ne ya burge Ubangiji ya karɓe ka. A'a, watakila takalminsa na fata ne, kaga yana wurwuru zai shiga ban ɗaki, ka ce masa ga takalmin roba, shiga da shi. Wannan kaɗai sai Allah ya karɓa. A watakila kaga ban ɗaki ne an zo an tsaya, ka gan shi yana ta mutsu mutsu, kai kuma shiga za ka yi kai wanka, ko kuma baka matsu ba sai ka matsa ka ce bismillah, shiga ka fito.
Wannan abun a wajen Allah sai iya shallake ladan hajjin ka baka sani ba. Hadisi ya tabbata a cikin ma'ajimu, a cikin Mu'jam Tabarani da Musnad al-Imam Ahmad daga Abdullahi dan Umar. A ciki manzo Allah sama yake cewa in taya dan uwana kawai wata buƙatarsa ta biya ya fiye min na yi itikafi a masallaci wata ɗaya. Isnadin hadisin malamai sun yi magana akan rauninsa, amma yana da shaidar hadisai. Daga ciki akwai hadisin Tabarani na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da gare, suna cikin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga wani mutum ana itikafi, sai ya ga wani mutum a cikin damuwa, sai ya matsa kusa da shi, sai ya ce masa, bawan Allah, me yake damun ka? Sai ce, ni bawa ne, kuma mun yi rubutu da ubangidana akan in haɗa masa kuɗi kaza zuwa lokaci kaza na zama ɗa, to ba inda zan yi in samu wannan kuɗin. Abdullahi ɗan ya ce, to ko in je in nemi mutumin na san shi mu yi magana ko zai rage maka. Sai ce, to in kaga zaka yi zaka iya. Abdullahi ɗan Abbas sai ya fasa itikafin ya fita, sai mutumin ya janyo shi ya ce, ka manta itikafi kake yi ba a fita? Sai ce, ban manta ba. Sai ya nuna masa kabarin Annabi sama, ya ce, na ji na wannan kabarin yana cewa in taya ɗan uwana wata buƙatar sa ta biya ya fiye mini in yi itikafi shekara 20 a masallaci. Masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma isnadin yana da rauni, amma in ka tattara hadisai masu ɗaukar wannan ma'anar zaka ga mahimmanci da girman taimakon ɗan uwa. To kada ka yi babakere a kawo ruwan da mutum biyar za su sha, ka ɗauki na mutum biyu kai kaɗai. To wannan kuma ya zama akwai cutarwa da zalunci. Kada ka zo da gishiri ko yaji ko wani abu, wani ɗan uwanka yana buƙata, kar ka shiga cikin wayamna'un al-ma'un. Ba a lokacin da Allah yake son ibada da aikin alheri irin wannan lokacin, ko kwanaki 10 Ramadan, kamar yadda malamai muhaqqiquna suka tabbatar. A yanzu duk abin da zaka yi zaka burge Allah, ɗan abu kaɗan zaka yi Allah ya baka aljanna. Sannan kafin in yi sharhin talbiya kuma mu ɗan ji tambayoyin mutane, a wato akwai abubuwa masu muhimmanci da lallai lallai ya kamata dukkan wanda yake irin wannan wajen ya kiyaye duk abin da yake saɓawa Allah ne da saɓawa manzo Allah sallallahu, kaman gulma. Ka tsaya ka faɗi aibin wani na halitta, ka ce kai wane ya fiye baƙi, ko wane ya fiye surutu, ko aibinsa na halaye, ai wane ba mutumin kirki ba ne. Shi kaɗai zai iya lalata maka ladan hajjinka. Ka kashe kuɗinka aka wahala a banza kuma Allah bai karɓa ba. Saboda haka da Allah mu tsaftace bakinmu daga ƙarya, mu tsaftace bakinmu daga giba, duk fasikanci ne wannan. Mu tsaftace bakinmu daga reni, saboda Allah ya yi mu mabambanta. Akwai mutumin da da za a siyar da mutane sai ya siye ka da tawagar ku gaba ɗaya, amma haka Allah ya ce ya zo nan ya sa kaya irin naka. Wani yana ɗan jin a ransa sai ya ji ya sakko ƙasa. To wannan jin sakkowa ƙasan babbar ibada ce. Wanda kuma yake jin cewa a nan fa duk gaba ɗayan aka yi kuɗin kadarorinsu duk gaba ɗaya a bisu fi kadara ta guda kaza ba, to wannan shi ake kira al'ujub, jiji da kai. Gashi dai kai kaɗai kake ji ba baka fito fili ba, amma can kuma ana ta rubuta maka zunubi da alhaki. Ka kankan da kanka. In Allah ya baka ilimi, ba kai ka bawa kanka ba. In Allah ya baka takawa da tsoron Allah, Allah ne ya raba ya baka, ba kai ka kwata ba. In Allah ya baka kyau na halitta da lafiya, in Allah ya baka yawan tarin dukiya ko mulki, a yau hajji na na kaza kenan, kana jin cewa ba wanda ya kai ka. A'a, in dai ba jiyowa zaka ka ji sa rai nake yau hajji na na kaza, ina fatan in dai yi wa Ubangiji aiki ne tsakaninka da Allah kake ji, ina ganin na yi wa Ubangiji abin da nake ganin wasu basi ba. In tsakaninka da Allah ne ba matsala, amma in dan ka gwada wa mutane ne, to wannan al'ujub bin nafs kenan, yana cikin abubuwan da suke tauye ma imanin mutum, ba ma hajji ba kawai. To kafin mu ji tambayoyin yan uwa, bari mu ji wannan labbaik Allahumma labbaik din. A annabawa duka sun yi hajji. Manzala sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda ya zo daga Mujahid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Ibn Jabar mursalan, yake cewa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun yi hajji a ƙafa tun daga kwarin Maka suka taho a ƙafa suka zo Mina, daga Mina suka je Arafa a ƙafa, daga nan suka je Muzdalifa a ƙafa, daga nan suka dawo Mina a ƙafa, suka dawo Maka a ƙafa, da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Abdullahi dan Abbas ma daga baya yake cewa ba abin da na yi nadama a kansa irin Ni hajjin da na dinga yi akan abin hawa. To amma isnadin zuwa ga Abdullahi dan Abbas bai inganta ba. Saboda haka ba wai falala ce kai hajji a kafa ba da tafi wanda ya a abin hawa, domin manzo Allah sama shi abin hawa yayi. Tun daga Madina ya hawo abin hawansa irin wanda a lokacin shine babban abin hawa, shine jirgin lokacin. Kuma tun da izo nan da abin hawansa ya dinga tafiya. Saboda haka kai ma an ka samu ka hau ba laifi, in ma tafiyar kafan za ta hana ka yin wani abu daidai, to rashin yin ta shi yafi alkhairi gwanda ka hau abin hawa. Manzo Allah sallallahu yana cewa kamar ina ganin Annabi Musa ya saka wani kaya na kamar ihrami kenan, wa'anda suke rinannu, yana ta ɗaga muryarsa yana talbiya. Kaga Annabi Musa ma yayi hajji kenan. Manzo Allah da ya zo Wadi Usfan, wani kwari ne, wani rafi ne tsakanin Makka da Madina, sai yake cewa daidai nan wajen yanzu a zuciyata ina hango sanda Annabi Hudu da Annabi Salihu su ma suka taho hajjin su suka bi ta nan. To da Allah ya lokacin Annabi Ibrahim, mafi yawan abubuwan da muke yi na hajjin nan sun samo asali ne daga lokacin Annabi Ibrahim. Kun ga nan Mina ɗin nan da muka zo? Kun ga nan Mina ɗin nan da muka zo? Malaman tafsiri suka ce sanda Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da mafarki na yana yanka ɗansa. To suna zaune a Makka saboda a nan ne ƙabilar Jurhum take. To Annabi Ibrahim da ya tayi sai Allah ya masa ilham ko wahayi, sai ya ɗauko Annabi Ismaila sai suka taho nan Mina. Kusa a nan wajen jifa yake ko? Suka taho daidai wajen jifa. To sun tsaya a waje na farko kusa da bishiya, da bishiya ce a wajen daga ita sai Makka. To sai shaiɗan ya zo ya nemi ya hana Annabi Ibrahim yanka Annabi Ismail. Sai Annabi Ibrahim ya ƙyale shi, sai ya canja wuri. Sai ya taho wuri na biyu. Yana zuwa sai shaiɗan ya sake zuwa, sai Annabi Ibrahim ya sake saba wa shaiɗan. Ya taho wuri na uku. Shine malamai suka ce a nan ne ake jamra al'aqaba, al'aqabatul ula da al'aqabatul thaniya da al'aqabatul jamratul kubra da alwusta da as-sughra. Ita kuma an ce al'aqaba ana nufin hanyar da ba ta bullewa, ba za a iya hucewa ba. To da a wajen dutse ne a wurin ba za a iya huce shi ba. To shi yasa ake ce wajen al'aqaba, kowace Aqaba ce, madungurin muke ce wajen da Hausar da ta da. Saboda haka ba a iya hucewa. To in an zo a nan ake jifan wurin. To da haka sai Mina ma ta zama wuri ne na ibada. An fahimta ko? To a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya dawo ya tarar da iyalansa lafiya, to sai Allah ya umarce shi da Annabi Ismaila su sake gina Ka'aba bayan ta rushe. To Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila suka gina Ka'aban nan, suka ɗora ta akan girmanta har izuwa wannan wurin da ake cewa a maqamu Ibrahim, ake cewa abin Hijr Ismail. Da gaba ɗaya girman Ka'aba ya fi haka girma. Lokacin Qurayshawa ne suka rage mata girma, shi yasa yanzu ga an yi wannan cycle ɗin da ake iya shiga ayi sallah. To bayan ya gama, sai Allah ya ce da Annabi Ibrahim, to maza ka tafi Jabalu Abi Qubais, wani ƙaton dutse ne wanda a ƙasan Safa, dutsen Safa yake. To da in za a yi wata sanarwa a Makka nan ake hawa. Aka ce ka je ka gaya wa mutanen duniya cewa Allah ya gina muku ɗaki, ku taho ku zo ku yi hajji. Annabi ya ce, ya Ubangiji, to ta ya zan isar bayan wasu ma ba su zo duniya ba? Sai Allah ya ce masa, ka kira mu za mu isar da sautin. To sai Annabi Ibrahim ya taka ya ce, ya ku mutane, inna Allaha bana lakum baitan fahujjuhu. Allah ya gina muku ɗaki, ku taho ku yi hajji. To shine zaka ji an ce maka kiran Allah ne. Ko da ke Bahaushe sai ya ce ba a kira shi ba, sai dai an kira shi dai bai amsa ba ne. Duk kowa an kira. To shi yasa sai Allah ya ce masa, wa azzim fin nasi bil hajji, ka kirawo mutane su taho hajji. Sai Allah ya ga Annabi Ibrahim, in kai kiran ya atuka rijalan, za su zo maka a ƙafa, mashina, ay ala arjulihim, rajilina mashina ala aqdamihim, shine ma'anar rijalan. Wa ala kulli dhamirin, kuma za su zo maka akan kowane irin abun hawa. Kun ga a lokacin ba jirgi, amma sai gashi sun zo a jirgi. Ya atina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum. To da ka tashi za ka yi haji, sanda ka ɗaura haramarka, Sai ka ce labbaika Allahumma labbaik. To wannan labbaika Allahumma labbaik ɗin da ka ce, abin da ake nufi da labbaika, kalmomi ne guda biyu aka haɗe su a waje ɗaya. Ana nufin labbu da wata labbu ɗin. To ita labbu ta farko tana nufin amsawa. To ka ɗin kuma tana nufin Ubangiji. To ka ce na amsa, na kuma amsawa, shine labbaini, amsawa biyu kenan. Shi kuma Balarabe in yana so ya nuna mahimmancin abu, sai ya tara biyu ko sama da biyu a waje ɗaya. Kamar ‘yan wuta idan suka ji rubdugu na duka ranar lahira, ƙala sai ka ji mutum ya ce rabbirji'uni, Allah ku mai da ni, yana nufin irji'ini, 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 saboda abin bala'in yayi bala'i. Ko a waƙa ma za ka ji suna cewa ƙifa, ku tsaya, ku tsaya. To haka zalika in ka ce labbaika, Allah na karɓi kiran da Annabi Ibrahim ya yi, da gaske na karɓa. Ko kaga a nan kana shaida Ubangiji cewa kai bawansa ne, kuma abin da ya sa ka ga ka taho za ka yi. Sai ka ce Allahumma, ya Ubangijinmu, abin da kake nufi ba mu, kai ka samar da mu, don haka duk wanda yake jin yana da iko a kanmu ƙarya yake, kai kake da iko a kanmu. Ko ubangida ne, ko uba ne da ya haifa, ko me shi a duniya, sai in binsa ba zai ci karo da binka ba, amma in dai binsa ya ci karo da naka, ko waye shi, komai amfanin da yake tunanin yana da shi, za mu ajiye shi mu fuskance ka. Shine ma'ana Allahumma Ubangijinmu, wanda a cikin Allahumma akwai ma'ana ta nuna soyayya da ƙauna, akwai ma'ana ta nuna tattarowa zuwa ga Allah. To sanda ka ce labbaika Allahumma, har yanzu baka gaji ba, sai ka ƙara cewa labbaika, ka ƙara maimaita wancan ɗin. Sai ka ce labbaika la sharika laka. Da yawa akwai mutanen da aka bauta musu koma bayan Allah, ko dai bauta ta zahiri a musu sujada kamar gumaka da wa'yansu dabbobi kamar shanu, ana bauta wa shanu a Indiya da wasu ma wa'yanda ba mu sani ba. Kamar mutane, akwai mutanen da ake bauta musu ba da saninsu ba, kamar Annabi Isa, akwai masu bauta masa a matsayin Allah, da mahaifiyarsa Maryamu, akwai masu bauta mata a matsayin Allah. Uzairu, akwai wata ɗariƙa a Yahudawa da suke bauta Uzairu, an yi su manzan Allah kuma an gaya masa, kuma Allah ya faɗa a Ƙur'ani, ko da Yahudawan sun ce su ba su san wannan ba, amma dai Allah ya sani. Haka zalika akwai mutane waɗanda bayin Allah ne nagari, sun yi wa Allah da'a da biyayya, waɗansu sai suka zaci sun kai matsayin a bauta musu, ake bauta musu. Kai akwai shaiɗanu ma da su suke kira cewa a zo a bauta musu, da tawilat iri daban-daban da son zuciya, wasu mala'iku ma suke bautawa. To duk wanda aka bauta masa koma bayan Allah, ka fito ka zara hannunka, ka tsame kanka, ka nuna wa Allah cewa ba kai a cikin wannan shirkan, la sharika laka. Labbaik, Allah na sake karɓa wannan kiran da ka sa Ibrahimu yayi, saboda kai kaɗai ka isa ka sa a yi. Sai ka ce innal hamda. To a nan sirrin labbaik Allahumma yake. Innal hamda, haƙiƙa duk wani kirari da duk wani yabo da duk wata godiya da duk wata jinjina. Wani abubuwan guda uku hudun nan ku riƙe min su. Kirari ana yi wa wanda ya isa ne, shine a faɗi wa'yansu kalmomi tare da kambama su da fito da su ta hanyar kwatance don a gane wayewa ne. Ko mun sani mu a duniyance mun san ana wa sarakai kirari, ko ba haka ba ne? Mamman Baban Galadima sai Shata ya kira shi da suna zaki. Kowa ya san zaki a daji dai ƙaryar wata dabba ta sha gabansa. Kuma za a kirawo dogari da suna zaki ne? Sai wanda ya isa ake wa kirari. Sannan mun ji za ka ga wani ma ɗan tauri ne, wanda in aka yo kora, aka taso kora gaba ɗaya, ko za a kashe shi sai dai a kashe shi a wurin, saboda hurumi ne, ko an ci gari dole a bashi. Wanda abokan gaba suka buga, suka buga, suka buga, ƙarshe suka mutu bai mutu ba, kaga ya zama kwazazzabo kenan, asarar dagaci. Shi kirari ko ba kai aka yi wa ba, in an yi sai ya motsa ka.
Kaga kai ba ɗan dawa ba, komai ba, ba mafarauci ba, amma ka kunna gangin mafarauta. Ka duba gani, mutum ba ɓarawo ba, ba komai ba, amma in ya kunna gambu mai waƙar ɓarayi kawai sai kaga yana jin wani abu a ransa, saboda yana jin ana ziga maza, ana faɗa yadda maza suke. To duk wani wanda kaga an wa kirari akwai ƙarya a cikinsa in ba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To sai ka ce innal hamda, ya Ubangiji, duk wani kirari kai kaɗai ake wa. Allah, kai kaɗai ne zaka kashe uban mutum, ka kashe uwan mutum, ka kashe ɗansa, ka hana shi kuɗi, kuma dole ya bauta maka, in ba haka bai shiga wuta. Akwai wanda ya isa a masa kan ba Allah ba? Allah, kai kaɗai ne zaka ba wa mutum kuma ya saba maka, sa'an nan gobe ya nema ya yi tuban ƙarya, ka karɓi tuban ba dan baka sani ba, kuma ka ƙara masa. Akwai wanda ya sai haka in ba Allah ba? Ku duba, saboda hikima ta Ubangiji da rahama, ya zaɓo mu a cikin bayinsa ya kawo mu hajji, alhali ya bar wa'yansu da suka fi mu kuɗi, kuma kuɗin ne ya hana su zuwa. Da akwai wanda ya nemi biza ko da miliyan nawa bai samu ba. Ya bar wasu gingima gingiman malamai ne sun haddace hukunce hukuncen hajjin, wanda aka yi a waƙe da wanda aka yi shi ma a zube, ga zunzurutun imani a cikin zuciyarsu, ga ƙiyamun laili kullun roƙa suke har su mutu ma Allah ba zai ba su dama su zo. Akwai wanda ya sai haka in ba Allah ba? Allah shine yake nan sanda ba nan, sanda ya zama akwai nan Allah yana nan, sanda kuma zai zama babu wani nan da za a ce akwai shi yana nan, kuma Allah yana nan. Akwai wanda ya kai Allah haka? Akwai wanda in ya ga dama sai ya riƙe maka fitsari na awa ɗaya, ka ji da za a tambaye ka ka ba da dukiyarka gaba ɗaya za ka bayar. Akwai wanda yake haka in ba Allah ba? Amman khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa ambatna bihi hada'iqa zata bahja. Ka ji fadan Allah, in banda isa irin ta su Allah, ya ce ku gayan waye isa ya halicci sammai da ƙasai. Ka fa duba sama, akwai tauraro ɗaya a cikin sama da ya ninka duniya so miliyan 160, kuma in aka sake shi a sama bai kai ƙwayar gadagi a sama ba. To amma gaba ɗaya saman da abin da ke cikin ta Allah ne ya yi ta. Ka duba, akwai dutsen da shi kaɗai yana ƙarƙashin ƙasa, da zai fito ya fi girman duniya gaba ɗaya. Akwai wanda ya sai halicci wannan ba Allah ba? To sanda ka ce innal hamda, har wannan abun ake so ka kirdado a ranka na cewa kirari na Allah ne shi kaɗai. Amman khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma. In baka san sama da ƙasa ba, ai kana ganin ruwa. Wa yake saukar da ruwa daga sama? Da ma ya sai ce fa ambatna, Musa Allah mu ne da ruwan muka fitar da hada'iqa, lambuna da gonaki, zata bahajatin, masu kyan gani. Ma kana lakum an tumbitu shajara, ku bu ku isa ku fito da bishiyoyin da suke cikin lambun nan ban Allah bai fito da ita ba. Ka je a gamas ka samu consultant su maka analysis na gona, su ce maka in aka shuka iri kaza, aka bata kulawa kaza, aka yi kaza, za ta yi kaza. Duk ku gama, sai kun yin kuma Allah ya hana ta yin. Ko kuma a zo a auna a ce to za a shiga abu kaza, yanayi ya nuna kaza da kaza da kaza, duk sai kun gama kuma sai Allah ya kunyata ku, ku zama disappointed. Shi yasa ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani abun bauta ne kuma da za a yi masa ba a yi wa Allah a yi masa? Allah ce balhum qaumun ya'dilun. Masu shirkan ma shiriri ta ce ta sa suke haɗa Allah da wani. Amman ja'ala al-ardha qararan, wane ne ya isa ya sa ƙasa ta zama daren dan ba ta motsi? Waja'ala khilalaha anharan, sannan gashi nan a cikin ƙasar ya sanya manya-manyan tekuna. Ka je ka duba, kai googling, ka ga girman Pacific Ocean kawai, Al-Naharul Hadi, ya kai girman duka inda mutane suke zaune a duniya ko kusa da haka. Girman Indian Ocean, girman Atlantic Ocean, kaga ocean ocean da muke da su duka kuma Allah ne ya sa su a duniya saboda wata manufa. Girman, ka duba sea sea da muke da shi, Red Sea, Dead Sea, waye sea, waye sea, banda rivers da muke da su. Waja'ala khilalaha anharan. Kai yanzu ma a ce ka tantance tsakaninsu, tsakanin teku da kogi da ƙorama da gebe da waye da kududdufi, ai ta gaya maka su, kuma duk Allah ne ya fito da su. Waja'ala bainal bahrain hajiza.
Akwai tekun da idan ka je ruwan kala biyu ne, wannan kore ne, wannan baƙi ne, kuma iska za ta zo ta haɗa su amma su rabu, kowa ya koma wajensa. Wannan na zartsi ne, wannan na daɗi ne, wannan na gishiri ne, amma za su cakuɗi, kowanne ya koma wajensa. In ka sha nan zartsi za ka ji, in ka sha nan daɗi za ka ji. Allah fa da kansa yake wa kansa kirari. To sanda ka ce innal hamda, kana endorsing ɗin wannan kirarin ne da wani ma wanda baka sani ba. Innal hamda, kirari. Allah ce amman yujibul mutarra idza da'ahu. Kaga duk duniya waye isa ya amsa wa mabukaci in ya roƙe shi? Duk ɗan adam baya son mabukaci, in buƙata ta yi yawa wallahi gudu ake. Shi kuma Allah buƙatar taka tana ƙara yawa, yana ƙara son ka. Manzo Allah sama yake faɗa kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Al-Mu'jam na Imam Tabarani da isnadi rijaluhu thiqat, daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace manzo Allah sama yake cewa idan ɗayan ku zai yi buri, zai roki Allah wani abu, falyuksir, ya kamfato da yawa. To masana Allah, manzon Allah sai ce fa inna ma yas'alullah, kai ya ji komai, Allah yake roƙo. Wanda Abu Idris al-Khawlani ya rawaito daga wajensa, shi kuma ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rawaito daga Allah Rabbul Izza: ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da za a tattaro ku gaba ɗayan ku a tara ku fi sa'idin wahidin, sannan a ce kowa ya roƙi iya abin da yake buƙata. In ka ce Allah a ban duniyan nan so miliyan, wani ma ya ce a bayi so biliyan. Allah ya ce duk in na tattara kowa na bashi, ba abin da zai ragu a cikin abin da yake wajena, sai kamar yadda zaka shigar da allura cikin maliya, in ta ɗauko wani abu to arziki na ya ragu kenan. Dan Allah akwai wanda ya cancanci kirari in ba Allah ba? Shi yasa ko manzo Allah sallama, kamar yadda yake cikin Musnad, ya ce ranar alkiyama in aka je wajen Adamu ya kasa ceto, aka je wajen Nuhu ya kasa ceto, aka je wajen Ibrahimu ya kasa, aka je wajen Musa ya kasa, aka je wajen Isa ya kasa, gaba ɗayansu ba za su iya ba a ranar. In aka je wajen manzo Allah sallama, yana tafiya zai je ya fare wa Allah kirari. Manzo Allah ce sai a yi min fatahi, a buɗe min wasu ƙofofi na kirari da a lokacin shi ma manzo Allah ake masa ilhamas, ya dinga zuba wa Allah kirari, sai a ce tashi roƙi abin da kake so kuma nemi ceton za a baka. To shi sirrin wannan kirarin, sanda ka ce wa Allah innal hamda, ka tuno kirarin, to zai wahala ka roƙe shi ya ƙi ya baka. Shi yasa kana gama talbiya daga hannunka ka roƙi Allah wani abu, ka gwada ka gani Allah ba zai biya maka ba. Saboda babu, Nana Aisha ta rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce babu wani da yake son kirari irin Allah. Shi yasa ma in kai kirarin sai ya biya ka albashi. Shi yasa wani lokaci ma arifai masana Allah in suka zo addu'a kasa addu'a suke, sai su bige da yi wa Allah kirari. Shi yasa ko a sallah irin su Sudes da Allah ya buɗa musu wajen addu'a, wata ran sai ga an yi minti nawa ba addu'a ake ba, ana ilahana azza jaruk wa taqaddasat asma'uk, kai ji ana tijjera wa Allah kirari. Shi Allah ya fi son wannan ma. Shi yasa wani masani yake cewa a azkuru hajati am qad kafani sana'uka inna shimataka sana'u. Yace Allah wani in na zo addu'a na zama confused, in tsaya in faɗi bukatuna ne ko kawai in dinga rusa maka kirari dan na san kai kana son kirari. To sanda ka ce innal hamda, Allah duk wani kirari da ka cancance shi naka ne. Sannan innal hamda, yabo, shi kuma yabo ana yabon gwani ne wanda ya kai a yabe shi. Saboda haka yanzu jama'a, a iya ni'imomin da Allah ya mana, Allah bai cancanci mu yabe shi ba. A iya halittar da Allah ya mana, yanzu kai Allah da ya halicce ka ɗin nan, ya gina rayuwarka da ake gani, physical appearance ɗinka ba shi yake riƙe rayuwarka ba, cells ɗin da suke jikinka, ƙwayoyin halitta, su suke tafi da rayuwarka. Sai Allah ya sitirce su, ba a iya ganin su, kuma ya yi su da tarin yawa ta yanda idan wani ya mutu ba sai an jira an ƙyanƙyashe wani sannan zai fara aiki ba. Wanda ya ka bai cancanci a yabe shi ba? Ka duba a duk cikin jikinka ba abin bayan zuciya ba abin da ya kai harshe muhimmanci. Wannan harshen da kake gani, da Allah ya yi shi a waje, ka jarraba yanzu ka fito da harshen ka yi minti 1 iska tana taɓa shi, Sai ka ji kamar numfashinka zai ɗauke. Kai baka taɓa sanin wannan ni'imar ba. Kada ka fito da shi haka, ka bar shi ya sakan 60, wallahi sai ka kusa kwanciya rashin lafiya. To amma sai Allah ya suturce shi, kuma sai Allah bai yi shi da nauyi ba, ya yi shi shafal shafal, kuma sai Allah ya yi shi da sufurin, zaka iya rolling ɗinsa, ka lankwasa shi ta sama, ka lankwasa shi ta ƙasa, kuma sai Allah ya masa shimfiɗa mai santsi ta inda yake jin daɗi ya yi hagu ya yi dama, kuma Allah ya masa wani rufi wanda zai dinga ɗumama jikin in iska ta fito daga ciki. Sannan Allah ya huda masa wasu idaniyar ruwa ta inda ruwa yake bulbulowa ma baka sani ba. Da kaga abin sha'awa sai ka ji bakinka ya jike da yau, kai duk baka sani ba. Sannan Allah ya bashi security guard na haƙora, ba wani abu da ya isa ya shiga sai ya tarar da haƙora, kuma ya baka ikon control ɗin haƙoran, sai kaga dama su buɗe, sai kaga dama su rufe. Sannan Allah ya zuba masa wani nama mai laushi wanda ya fi komai laushi, shine kumatu da kunci da daɓiri da laɓɓa, wa'anda gaba ɗaya guard ne na harshenka. Kuma Allah ya cika su da cells a iyakan harshen kawai. Cell ɗin da yake tantance tsakanin zaƙi da tsami da bauri, shi kaɗai cells ɗin nan ya kai 94,000 na abu ɗaya kawai, wanda inda za a 95,000 da za a rage ɗaya sai ka samu matsala. To don Allah mai wannan bai ci a yabe shi ba? To sai da ka ce innal hamda, kana tattarawa har da wannan yaban ne kane wa Allah da jinjina. Sannan sanda ka ce innal hamda, kana cewa godiya, ita kuma godiya kane wanda ya tsinana maka ne. Jama'a, dan Allah, Allah bai mana ni'ima ba? Yayi mu musulmai, yayi mu masu imani, yayi mu masu hankali. Yanzu akwai wanda yana nan ba sutura yake yawo tsirara. Mu kuma Allah ya mana hankali, iya wannan kadai ya isa mu gode wa Allah. Sannan kuma yayi mu mabiya ta farkin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga innal hamda wan ni'mata, sannan Allah duka ni'imomi da kake gani naka ne, kai kadai kake yi. Zan ƙara maimaita abin da na faɗa wa ƴan uwa. To alaga ta'ala, mun kusa ƙarasa insha Allah. Wato mafi ƙarancin ni'imar da zaka iya halarto da ita yanzu a nan, ni'imar ka zo aikin hajjin nan. Jama'a, ku duba ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da matsayinsa a wajen Allah da girmansa, amma bai taɓa samu yayi hajji ba. Da tsoron Allah da san Allah da komai, amma Allah bai rubuta yayi ba. Ku duba manya-manyan malamai su Ibn Hazm, su Ibn Abdul Barr, su Al-Munziri, mafi yawancin su samu sun yi hajji ba, amma kuma sun faɗakar akan yadda za a yi hajji. Kuma hajji nan in an yi aljanna ake samu. Allah ya yi maka ni'ima a nan, sai kake zuwa kake ƙara gaya masa wan ni'imata laka. Duk wayannan abubuwan da na faɗa Allah naka ne. Wal mulku, sannan mallaka da iko gaba ɗaya naka ne. Mu a nan muna iya mallaka amma ba ma iko, ko mu yi iko ba ma mallaka. Ka gina gida mallakinka ne, amma ka sa ɗan haya shi yake iko da shi. Kai kanka in zaka shiga sai ka nemi izini. Shi kuma Allah shi yayi ka kuma shi yake iko da kai, shi yayi komai kuma shi yake iko da komai. Zai iya karɓar komai a lokacin da ya ga dama. Kana duk inda kake mala'ikunsa suna tare da kai. To sanda ka faɗi haka ka fito a cikakken mai tauhidi. La sharika lak, kana ƙara cewa Allah ba wani abun bauta da za a haɗa shi da kai. To wannan a taƙaice na bamu, musamman kuma saboda jama'a da gajiya, na bamu ma'anar talbiya ɗin. Idan akwai ƴan uwa da suke da ƴan tambayoyi a taƙaice don mu kyala mutane kuma su ci gaba da abubuwa, haka duk wanda ya ɗaga hannunsa sai mu ɗauka daga nan, daga nan, daga nan. Alaikum salam. To ina ko naɗa wanda zai dinga ɗaga tambayoyin zami kawai sai a dinga faɗa muna abin nan. Wa alaikum salam. Bari mu fara da bawan Allah nan, shi ya fara cewa yana da tambaya. Na'am.
Ana muhawara a kansu. Na ji waɗansu daga nan suna muhawara a kan haɗa sallah
Na'am. Eh.
Wannan matsalar.
Na'am.
Muhawara ta biyu, suna muhawara a kan wanka da sabulu.
Na'am.
Ko shafa mai a lokacin da ake nan cikin ihrami.
Na'am. Biyu kenan.
To abu na uku, zancen hadaya, wasu na ba da kuɗi.
Eh.
Sun ɗauki an riga an yi hadaya. Shin idan ka ba da kuɗi ya cancanta ka an yi hadaya ka je ka yi duk abin da kuɗi ya hadaya?
Ta.
Tambayoyin guda uku. Assalamu alaikum jama'a. Tambaya ta farko game da menene ta farko? Yawwa, haɗa sallah a Mina tsakanin azhar da la'asar. Annabi sallallahu da ya hajji ta yi lita'khudhu anni manasikakum, ku kwaikwayi hajjin ku daga wajena. To shi manzo Allah da ya zo Mina a ranar 8 ga wata, bai haɗa azhar da la'asar ba. Azhar yayi ta a lokacinta, la'asar ma yayi ta a lokacinta, sai dai kowace yayi kasaru. Magariba ma yayi ta a lokacinta, isha ma yayi ta a lokacinta, yayi mata kasaru. Da haka sunna ita ce kowace sallah a yi ta a lokacinta sanda ake nan Mina. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Sabanin haka sai dai in larura ce ta kama. Misali, mutum yana kan hanya a mota, gosulo ya riƙe su har azahar tai suna mota, sai da suka ƙaraso Mina la'asar ta yi, su haɗa azahar da la'asar. Amma ba wai dan ibtida'an za a yi jam'u taqdim ba. Jam'u taqdim, maza Allah sama a inda ya jam'u taqdim kawai shine a Arafa. A nan ne maza Allah ya jam'u taqdim. Sai mas'ala ta biyu ita ce mas'alar idan aka zo Mina a iya yin wanka da sabulu kuma a shafa mai a Mina. Abin da ya haramta ga mai ihrami sanya turare ne, da kuma duk abin da aka yi shi da turare. In sabulin na ƙanshi ne, man ma na ƙanshi ne, to bai halatta a sa ba. Amma manzo Allah sama shi da ya zo tasa Minan, ba a rawaito mana cewa ya yi wanka da abin da suke wanka da shi ba, ba a rawaito mana bai yi ba. To irin wayannan matsalolin da aka yi shiru a kansu, to suna da ta'allakuwa da buƙata. Mutum ne ya shigo sai ya ji gaba ɗaya yana ɗan wani ƙanshi mara daɗi, don kai ya cutar da mutane, kuma ya saba a ɗabi'a jikinsa sai ya sa sabulu yake ɗan samun sauƙi, to sai ya sa sabulun ya yi wanka. Yin wanka da sabulu baya taɓa ihramin mutum in dai ba sabulun da ƙanshi ba ne. Haka zalika shafa mai, ordinary mai, ko saboda rashin lafiya ko saboda tsoron bushewar fata, shi ma baya taɓa ihramin mutum. Amma a sani, Allah da kansa a cikin Suratul Hajji da ya zo batun ranar 10 ga wata sai ce thumma liyaqdu tafathahum. Sannan a ranar 10 ga wata wannan dattin da yake jikin da anna sai su gama da shi su wanke, wanda ya nuna abin da aka fi sanin alhaji da shi daga farkon zaman Mina har zuwa ranar sallah shine a gan shi yanayinsa, a ga yanayin alhaji. Mafi yawanci kuma shine a ga jiki yayi datti, ba wai mutum ya je ya sa jikinsa ya datti da gangan ba saboda tsananin wahala. Amma yin wanka da sabulu baya taɓa ihramin mutum, na ƙara maimaitawa. Haka zalika shafa mai wanda ba mai ƙanshi ba baya taɓa ihramin mutum. Sai matsala ta uku shine matsalar hadaya. Asalin hadaya shine in kirani zaka yi ka taho da kayanka, idan tamattu'i zaka yi ko kuma hadayar nafila ga mai ifradi, in ya so shi ma ya taru a cikin lada, ka je inda ake siyarwa ka siya ka yanka. Amma shari'a ta yarda da wakilci, saboda manzon Allah sama ma da ya yanka guda 70 sai ba Sayyidina Ali ya wakilta shi ya ci gaba da yankawa. To haka malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan ya halatta ka wakilta a siyo maka, ya halatta kuma ka wakilta a yanka maka. Shi kuma wakili kamar amintacce ne. Daga lokacin da kuɗinka suka sauka hannun wakili kuma lokacin hadaya ya yi, to farkon dabbar da aka yanka a wurin taka ce. Ko da ba a zo kan taka ba, in kai jifa za ka iya yin aski kawai sunan ta abu biyu. Ba tilas ne sai ka je ka gani da idonka ba, ba tilas ne sai ka buga wakilinka cewa ka yi min yanka ba. Ƙaddara a ce ka faɗa hannun a mummunan hannu, Allah ya kiyaye, irin waɗanda akan iya samu si wani waje da kuɗinka, kai ka yi hadaya a wajen Allah. Shi kuma wancan ba ruwanka, sai ka ƙyale shi da Ubangiji. Kai dai abin da Allah ya ce maka ka yi, manzon Allah sama ya ce maka za a iya yi, ka yi, ka sauke nauyinka. Saboda haka hadayarka za ka iya biyan ta a banki kamar yadda hukumomi suka ce ya halatta a biya. Za ka iya ba wa hukumar alhazanka idan ta ƙarƙashin su ka zo. Za ka iya, in akwai tsari a kamfanin da ka zo da shi, suka ce muna da tsari na hadaya, in ka gamsu zuciyarka ta nutsu, za ka iya bayarwa.
Zaka iya ka wakilta wani ka ce, to Allah ga kuɗin hadaya na, a nemi masu yi a bayar. Zaka iya ka nemi ina ne ake ba da kuɗin hadaya, ko ɗaiɗaikun mutane ko kuma hukumomi ko bankin musulunci na nan, zaka iya bayarwa. Kai za ka iya wani yana nan ya ce jama'a akwai masu hadaya a kuɗi kaza, in ka amince da shi ka yadda, to daga sanda ka bashi ya lamunce, hadaya tana wuyansa. In yayi sakaci bai yanka ba, kai ba ruwanka a wajen Allah, ka fita ka bar shi da Allah. Saboda haka kan ma ka matsa kanka, masu tafiya mahauta, wannan baya cikin aikin hajjin. Wani abu ne dai na ɗabi'a ta mutum yana so ya samu confirmation, amma ba wani tilas a ce sai ka gani an yanka da idonka. Wani abun ma gwanda ka hutar da kanka, ka yi abin da zaka samu lada a wajen Allah. Shi wannan bin diddigin halitta ce, ba wani aiki ne na neman lada na daban ba. To ina ga mun ɗau tambaya ɗaya a nan, in akwai ɗaya a nan sai mu amsa ɗaya a nan, sai mu sake juyawa baya haka. Na'am, tfaddal. Fidiya, eh. Na'am.
Sai zama da yanka zai yi.
Eh.
Idan ya yi yankan aka soya masa, zai ci naman shi ko kuma a shi ba zai ci?
Yawwa, ga tambaya mai mahimmanci. Idan mutum ya yi fidiya, in aka soya naman zai iya ci? Zai iya ci mana. Da hadaya da fidiya duk zaka iya ci, balma hadaya Allah ta yi fakulu minha, in an yanka in kun samu ku ci daga ciki, wa at'imul ba'isal faqir, sannan sai ku samu kuma talaka wanda yake cikin damuwa sai a bashi ya ci. Can kuma wa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da wanda bai ma zo ya nema ba da kuma wanda ya zo ya nema din. Saboda haka wannan zaka iya cin naman fidiyarka da naman hadayarka. Kuma a sani jama'a, ba a fidiya ko hadaya sai a nan, domin ana yi ne a raba wa talakawa a Makka. Ba za ka ba da kuɗi a yi maka a Jidda ba, ba za ka ba da kuɗi a ƙasar ku a yanka maka ba. In ka yi ba ta yi ba, dole sai ka yi ta a nan. In ma ka yi ka koma gida, to sai ka aiko da kuɗi an yi a nan, an raba wa talakawa. Ko kuma in ka sake dawowa, in ka san akwai wata da baka yi ba a ƙasar ku ka yi, to in ka samu hali ka yi a nan. In ba haka ba har ka mutu ana bin ka bashi. Ana yi ne abin da malamai suka haɗu a kai, a raba wa talakawan Makka, wannan shine sunna. To akwai wani mai tambayar a nan baya? Alaikum salam. To bari muna ɗauka ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Na'am. Na'am. To, ka ba su me? Eh. To, na fahimci tambayar. A tambaya yake cewa akwai waɗanda idan kai hadaya sai su ce to in kana buƙata su kawo maka wani abu na naman, ragowa kuma su tafi da shi. Misali, ku biyar kun haɗu kun ba da kuɗin hadaya, sai ka ce to kana so a kawo muku, a soyo muku guda ɗaya a kawo muku. Hakan ya halatta, ya halatta. Hakan ya halatta. Za ku iya sharaɗi da wakilinku cewa to muna buƙatar a soyo mana hadayar a kawo mana. To wannan in yayi haka, to wajibi ne cika wannan sharaɗin. In kuma ba ku yi wannan sharaɗin da shi ba, za ku iya neman alfarma a soyo muku. Balma da yawa daga cikinsu sukan yi wannan tambayar. Mu dai yawanci wanda muke ba sukan ce in kuna buƙata za a iya soyo muku a kawo muku. Kuma mukan ce wani lokacin muna da buƙata, wani lokacin kuma mukan ce ba mu da buƙata. So da Allah in an amsa tambayar da kake so ka yi, kawai sai ya zama an wakilce ka, tunda ba za mu yi ta in muka ɗau lokacin ma sai ya zama lokacin hutawa da talbiyan ma ba a yi ba. A bari mu sake ɗaukar ɗaya a nan. Afuwan, bari mu ɗau nan sai mu ɗau.
Tambaya, ina ne iya da aka yarda ihramin sai kasance?
Na'am.
Na biyu, shin za ka iya yin brush ko kuma shi ma an
Kaman position ta yaya?
Ba a so a rufe kai.
Okay, to shikenan, na gane. A yana tambaya, yanzu da muke da ihrami a jikinmu, ina ne ba a so ihrami ya taɓa? Kai ne ba a so ya taɓa. Amma idan mutum bai sani ba yana kwance, kawai sai aka taɓa shi aka ce malam ka rufe kanka, kawai abin da zai ya sauke, ba komai a kansa. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, saboda bai sani ba ya kuskure. Amma haka zikau a ce da mutum ba a rufe kai, Ya ce ni wallahi sanyi nake ji sai na rufe, to ya ɓata hajjinsa, sai ya yi yanka, saboda ya zo da wani abu na mahzuratul ihram. In kuma ya ƙi, to ba yi hajjin mabarur ba, ba zai samu wannan gwaggwaɓan ladan ba. A lura da kyau. Sannan fito da tsaraici bayan ka sa ihrami ya zama bi miqdaril hajati wad darura. Kamar zafi yayi zafi, ka rasa yadda zaka yi, ka dan saki ihramin yadda zaka ji zafi sanyi, ba laifi. Amma da sunan ibada da wani zai yi haka, a lokaci ɗaya ake yin haka, shine lokacin da zaka yi ɗawaful qudum. Hatta ɗawaful ifada da zami yanzu, duk wanda zai yi ɗawafi kuma ba zai fito da nan ba, saboda shi ma manzo Allah ne da ya iso Makka yayi haka, yace da sahabbansa, mun ji raɗe raɗin ana cewa wai zazzaɓin da masassara ta Madina ta sa mun yi rauni, to kuma fito da damatsan mu su gani, sa'an nan kuma mu yi gaggawa a ɗawafi hudun farko. To wannan ibada ce, tunda shugaban mu sallallahu alaihi wasallam yayi, mu ma mu. Daga nan kuma kana gama ɗawafin naka zaka mayar da shi ka rufe, ya tashi daga sunan ibada. Yin hakan an ga mutum yayi ma, ya kamata a faɗakar da shi cewa ga iya wajen da ake yi. Mu yanzu nan saboda kasancewar duka maza ne an haɗu, wani bai ma san ihramin ya sauka daga jikinsa ba. Amma duk inda yadda mutum zai yi ya rufe jikin nasa, to dan akwai wanda larura in ka ce mai ya rufe, wallahi ba zai iya ba, saboda tsabagen zafi da yanayin halitta. To in zaka buɗe iya yadda zaka sha iska, amma a kiyayi inda mata suke giftawa, saboda ko da kake haji kuma haramun ne ka bayyana da tsaraicin ka mata su gani. Kuma tsaraicin mutum shine daga cibiya zuwa cinya, a guji bayyanar da wannan abun. Ragowa abin da ya zama na larura, in dai larura ce ɗan adam ya matsu, to Allah yana iya yafewa mutum gwargwadon larura. In ya wuce larura kuma, to sai a dubi mutum da abin da ya yi. A za mu ɗau tambaya ɗaya a nan, sai kuma mu ɗauka can daga baya. Na yana yin me? Kamar yaya? Okay, a wannan yana tambaya akan jifa. Duk da Allah da idan muka dawo daga Arfa za mu ɗan yi bayani akan jifa, cewa misali ƙarfe 1 rana ko mutum ya iya tafiya jifa. Jifa ya ana banda na ranar sallah. Na ranar sallah shi ana yin sa kafin zawali, duk sanda ka yi shi da sassafe ma za ka iya yi. Amma na kwana na washe gari da na wata washe garin da wanda zai kwana 3, duka sai rana ta yi zawali. Ko ka je wajen zaka tsaya sai lokacin azahar yayi sai kai jifan. Malamai sun haɗu akan ba a yin jifa ƙasa da zawali. Wannan ita ce magana ta yi. Bari mu ɗauka daga can baya, ku yi haƙuri. Okay, an yi tambayar brush, ya halatta mutum ya brush. Ai wannan brush shi kuma ba shi da matsala abin da ya shafi aikin haji. Zaka iya yin brush da kowane irin brush, ko da yana da ƙanshin na'ana'a, ko da yana da ƙanshin mint, zaka iya yi, ba laifi. Na'am, zai iya yin me? Eh, ai duka ko ma me irin hajji mutum yake. Na'am. A ai duk gaba ɗaya a nan Mina mayankar take, amma da zaka samu a iya yi a Makkan, ai in ka bayar da a nan Mina suke yi, saboda mahauta a nan take. Saboda haka da fidiya da hadaya duka ana yin su a nan ne, sai a raba wa talaka. Kuma Minan ma ai ta shiga cikin Makka. A ita fidiya, ita hadaya, da zarar ka gama aikinka ne zaka yi ta. In baka da hali washe gari, in baka da hali ma wata washe garin. Ita kuma fidiya duk lokacin da ka samu zaka yi ta, ko da bayan ka koma ne baka yi ba, zaka iya turowa a yi maka. Na'am. Yawa saura ina ne bamu ɗauka ba? Eh, bari mu ɗau na gaban nan. Na'am. Bari mu ɗauka a nan, sai mu ɗauka a nan. Na'am. Akan me? Wazkurullah. Eh, magana aya wazkurullah, Allah ya da ranar washe garin Arfa, dan kar mu haɗo wasu abubuwan sai mu haɗa mu insha Allah. Na'am. Wa alaikum. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Yawa, ga wata tambaya mai mahimmanci. Idan mutum ya ba da kuɗin hadaya, kamar misali mutum 100 ko 50 suka haɗa kuɗi suka ba da kuɗin hadaya, ƙarshe sai labari ingantacce ya zo aka kama wanda aka ba wa cewa bai yi hadayar ba, kai kuma kana nan baka tafi ba. Ya ce to ka iya in kana da hali ka ƙara yi, idan ka yi haka ka kyauta. Amma idan baka da hali, tunda ka riga ka bashi, bari at zimmatuka, kai zimmaka ta kuɓuta, shi kuma shi da Ubangiji. Amma in kana da hali kai haka, to ka kyauta wa Allah, kai ya zama tsakaninka da shi kenan, shi kuma Allah zai kwatan maka haƙƙinka kuma ya baka ladan mutunta Allah. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin ta'azimu sha'airillah, ka girmama abubuwan da Allah ya girmama ya mutunta, domin hadaya tana ɗaya daga cikin sha'airullah. To ina ga mun amsa nan, sai kuma mu sake ɗaukar ɗaya nan. Tafaddal. Na'am. Eh. Sai ya dawo. Na'am. Yawa, to a duk da wannan insha Allah za mu bayanin sa a gobe bayan an gama Arfa ko zuwa Muzdalifa, cewa idan ranar sallah mutum ya zo ya yi jifa, to da ya jifa, kun ga ai ana tafiya Maka ai ɗawafi ko, shi kuma a madadin haka uzuri sai ya da shi Mina. To washe gari zai iya tafiya Maka ya ɗawafinsa, wata washe garin ma zai iya, zai kuma iya haƙura sai an gama zaman Mina ya tafi ya ɗawafinsa. Tambaya a nan, zai yi ɗawafin ne da ihrami ko babu? Amsa shine da ka cire ihrami kuma baya wajaba a gare ka kamar da shi, baya wajaba a gare ka kamar, sai dai in misali an saka doka ba a barin mutum ya shiga ɗawafi sai da ihrami, to sai ka saka ihramin. Haka nan ma ba dan haji ba, ɗawafin lada ma ana sawa ai. Yawwa. So amma in ka ga mutum yana sa'ayi da kaya, to watakila ranar sallah ne ko washe garin sallah sa'ayinsa ne na umara ko na hajji bai ba. Shine kaɗai da ake sa'ayi ba kaya ba. Mun karɓi taku nan, ana tambayar ta amsu ko? Bari mu ɗan Eh, za ka iya yin Jaiz Bank ka biya kuɗin hadayarka. In ka biya kamar ka bayar a nan ne, hadayarka ta yi kawai daga ranar sallah farkon dabbar da aka yanka ta ka ce insha Allah. Shikenan. Na'am, tafaddal. Na'am. Misali mutum ne ya ɗauko harama daga miƙatin da ba na Zulhulaifa ba, kamar ya biyo ta Ta'if, sai aka zo miƙatin Sail Qarnul Manazil, sai ya ɗauko harama, to kuma sai aka wuce Madina.
Daga Madina ya fito, to sai aka kewaye ba a shiga
ta Zulhulaifa ba, sai ya tafi Qarnul Manazil, yayi daidai ba laifi. Eh, akwai maganganun malamai, amma ƙarshen amsar yayi daidai, hajjin sa yayi. To ina ga jama'a kamar mu ƙara tambaya ɗaya ko biyu sai kuma mu ɗan sarara, tunda muna da ragowar lokaci, kuma tunda muna nan tare ƴan uwan juna ne, kuma na tabbatar a cikin nan akwai malamai, tunda akwai malamai gaba ɗaya, don Allah idan akwai mai buƙatar wani abu ko nan a wajenmu ko kuma a ko ina, Allah da duk wanda Allah ya yassare masa yana da wani ilimi da zai bayar, sai a tuntuɓa. Da akwai lokacin da akwai malamin da ba wanda ya san shi sai waɗanda suke tare da shi. Don Allah duk wanda ya san yana da ilimi da masaniya akan hukunce-hukunce haji, kai wa ƴan uwansa rowa. In dai kana da masaniya da ilimi, da Allah a ji tsoron Allah, akwai malamai da ɓuya suke yi, ba sa yadda a gansu. Wataƙila wannan fatawar da zaka amsa ta zama ita ce sanadiyar shigarka aljanna. In kuwa baka gane ba, baka sani ba, to baka rasa kai ma kila akwai malaminka da wanda ya fi ka sani. Ina ganin mu yi selecting tambayoyi guda biyar in kun yarda, mu ɗau ɗaya daga nan, ɗaya daga nan, ɗaya daga nan, sai mu yi kuma sai a ɗan huta. Eh, mun yanzu muka gama amsawa. To tsaya ɗaya, mu baka namba ɗaya, biyu, Malam Biliya uku, huɗu, biyar, shida. To in mun gama daga nan, nan ma sai mu ɗau shidan, sai mu gama. Ina number 1?
Aha.
Muna tambaya wanga bayan da kai masu ifradi lokacin da mutum ya niyya da miƙati. Kace idan ya zo Makka ya yi tawafin kuɗi.
Na'am.
Ya ce sa'ayin shi ya gabatar da sa'ayin shi na hajji
Na'am.
To ga yau ɗin ga zai ta ko ta da zai ko ta wanda ya
Misali wanda zai ifradi sai yau niyyarsa bai cire ihraminsa ba, shikenan niyyarsa kenan, ai zai taho da niyyarsa ta hajji. Eh, yanzu ba sai ya ƙara maimaita niyya. Mai tamattu'i ne zai ƙara maimaita niyya, amma mai kirani da ifradi sun riga sun yi niyyarsu dama a cikin aiki suke. Kai ne number one. Bari mu tambayi number two.
Yawa, misali yadda muka tuwo daga masaukinmu zuwa nan, wankan da ake yi, wankan sabulu ne ko na tsarki?
Wankan tsarki ake yi saboda tabarruki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Ya sunna ne a yi wanka dan manzala sama ya yi wanka kuma ya shafa turare a jikinsa, kamar yadda hadisin Aisha yana. Ina number 3? Yawa malam na to bayani akan kirani. Kirani irin su ɗaya da ifradi, bambancin su kawai shi kirani a lokacin niyya za ka yi niyya biyu ne: labbaik Allahumma hajjatan wa umra, ko umratan wa hajja, ko hajjan fi umra, ko umra fi Hajj. Ɗaya bambanci na farko kenan. Amma ɗawafin su yawa, sai kuma shi mai ifradi in bai samu yayi ɗawaful qudum ba, ba komai. Shi kuma mai kirani dole sai yayi wannan ɗawafin, domin shine ɗawafin umararsa. Yau wannan shine manyan bambanci. Sai bambanci na uku kuma, shi mai kirani zai yanka, yana tarayya da mai tamattu'i akan zai yi ɗawafi biyu, zai yi ɗawafi biyu tilas, shi ma irin na mai tamattu'i. To wannan shine kawai bambancin su. Dan shi kirani yana cikin tamattu'i da ifradi. Ina number 4? Shi na'am, number 4. Wa alaikum salam. Na'am. Akan me? Na'am. Hajji me? Eh. Na'am. To ɗaya ke da sai na ba. To ba damuwa, sai na ba. Ta. To salamu alaikum. Na farko da malaye magana, tunda muna da wani lokacin mai yiwa kafin nan mun samu abun magana, za mu yi magana akan haɗin kan in mun samu dama. Eh, dan yawa abu na biyu kuma shine zan ba da amsa. Shin ya halatta mutum ya wa iyayensa hajji tunda shi ya taɓa yi? Amsa shine ya halatta ga wanda ya taɓa yin hajji ba iyayensa ba. Saboda ya inganta a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani bawan Allah yana cewa labbaik Allahumma an Shubruma, Allah na zo zan yi wa Shubruma hajji. Sai maza Allah ce kai waye Shubruma? Sai ce wani mutum ne ya mutu bai yi hajji ba. Ya mutu, ku ji wannan, ya mutu bai yi hajji ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to kai ka taɓa yin hajjin ne kafin yau? Ya ce a'a. Sai manzo Allah ya ce to hujja an nafsik, kai ka fara yin hajjin, sannan daga baya kuma wata shekarar ka dawo kai wa Shubruma ɗin. Da wannan ne malamai suka samu hukuncin halaccin yi wa wani hajji ga wanda ya taɓa yin hajjin. Sai tambaya, shin dole sai ɗan uwanka ko mahaifinka? Amsa shine ba dole sai mahaifinka ba, ba dole sai ɗan uwanka ba. Sai tambaya ta ƙarshe, shin yana da rai ma za ka iya masa hajji ko kuma dole sai in ya mutu? To a nan ne malamai suka ƙaru juna ilimi. Wasu malaman suka ce ai wannan mutumin ya gaya wa manzon Allah cewa shi Shubruma ɗin ya mutu bai hajji ba. To da haka ya zama wajibi duk wanda za ka yi wa hajji ya zama ya mutu. Wasu kuma malamai wasu ta yi manzon Allah bai tambayi Shubruma ya taɓa yi ko bai taɓa yi ba. So wasu kuma ya suka ce a'a, wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutumin da ya ce Shubruma ɗin ya mutu, to wannan wata sifa ce da ya ƙara a kai wacce take nuna shi ya fi buƙatar hajjin.
Amma in yana inda yake ma ba zai iya samun dama ya zo ba, to za a iya masa hajjin. To amma a nan abin da littattafanmu na fiƙihun Malikiya suka gina matsalar a kai shine sai in mutum ya mutu. In so samu ne, da ka zo ka ƙara yi, gwanda ka biya masa ya zo ya yi. Alabishi in kuma ya rasu, za ka iya yi masa da kankin kanka, kuma za ka iya biya a yi masa. Kamar yanzu misali, yanzu nan a Saudiya akwai inda kuke biyan kuɗaɗen hadaya, kuma ana zuwa a biya kuɗi na hajji badal, hajji bil badal. Shikenan, kana buƙata sai ka ce, to ku bani sunan wanda zan harama, sai ka ce labbaik Allahumma an wane, kuma Allah ya kai masa ladan, musamman in bai taɓa yin haji ba. Kai ma kuma kana da ladan hajjinka, ba wai ana nuna an kwashe ladan kai kayi tafiyar banza ba. Duk abin da Allah yake ba alhaji zai baka, in gafara ce zai maka, in aljanna ce zai baka, shi kuma wancan shi ma yana da ladan. Kuma mutum zai iya wasiya ma in ya ga ba shi da lafiya, ce in ya rasu a yi masa hajji. Kuma yana ɗaya daga cikin ayyuka ma na biyayya ga iyaye, bayan iyaye sun rasu a yi musu hajji. Za ba ka iya tashin mutum daga can inda yake ka biya masa izo i hajjin kawai dan yayi wa iyayenka hajji ko yayi wani masoyinka hajji da ya mutu, musamman in bai taɓa yin hajji ba, musamman in bai taɓa yin hajji ba. Ita wannan ta hajjin dai, to wata ce dai kake so mu ƙara ma ɗaya? Na'am. A'a, ba za ka haɗa mutum biyu ba, ba a haɗa mutum biyu a niyya ɗaya. Misali ka ce labbaik Allahumma an abi, labbaik Allahumma hajjatan an abi wa ummi, ba za ka yi ba, sai dai ka yi wa mahaifinka, in Allah ya dawo da kai, kai wa mahaifiyarka. Amma ba za ka haɗa su double hajji ɗaya ba. Za ka yi wa kanka, in ka yi wa kanka, wata shekarar ka dawo ka yi wa mahaifiyarka ko mahaifinka, wata shekarar ma ka dawo ka yi wa ɗayan. Wannan shine. To za mu yi ta zuwa anjima in Allah ya yarda. Za mu yi ta yanzu mun sa a samu mana abun magana. Insha Allah za mu kwanta da hankalinka, za mu na ƙarshe. Zan zo, zan juyo kanka, ya haƙuri, ai kai kana kusa da ni. Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Amma kuma na yi niyya.
Eh.
Idan na koma gida, zan iya zuwa bayar a yi.
Zaka, amma a nan ba?
Eh, kamar da Jaiz Bank.
Eh, to amma ina jin Jaiz Bank ba su da wannan service din na su hadaya bayan haji. Su suna turo kuɗin su ne lokacin haji. Yawa, amma ba sa turowa ba, tunda ai su ma ai suna collaboration ne da hukumomin da abin ya shafa a nan. To iya lokacin da ake ba su, kamar schedule flight ne, akwai lokacin da ake bashi ya sauka, chartered flight ne, akwai lokacin da ake bashi dama ya sauka a airport. In ba wannan lokacin ba, ba za a bashi dama ba. In kana son hakan, sai dai ka turo a zo a siya a mayanka, a yanka maka a nan. Sai a yanka maka. Eh, me fa? Ya je ya bawa Jaiz? A'a, ai ba za su yi maka ba su sai lokacin su Jaiz suna zuwa su yi maka hadaya ne in suka tara na mutane da yawa. Kamar yanzu misali, Jaiz sai ta karɓi kuɗin hadaya na mutum 10,000. To za ta ƙirga ta ga ragunan nawa ake sai da su, tunda za ta siya complete ne, za ta nemi inda za ta ci riba. Misali kai ta karɓi duk rago ɗaya, misali duk rago ɗaya ta karɓi naira 50,000. Shikenan, hadayar ka dama an sa maka rago ɗan shekara kaza, dama sai ta yi market survey. In ta ga na 50,000 ɗin nan, sai ta ga to tunda za ta siye shi jumla, kai ba sallahu ka bata ba, siya kai a wajenta a matsayinta na agent. Ita kuma za ta iya samun sa a 45,000. Wannan dubu biyar biyar ɗin kai kaga wannan hidimar da ta yi maka, ta sa a yanka da komai, sai ta karɓa, ta ci riba. To ba zai yiwu ba kuma bayan hajji watakila bai fi na mutum 20 za ta samu ko 50, akan haka kuma ta zo ta yi transaction a kansu ba. Ita tana yi ne lokacin da za ta ci riba, tunda ai is a commercial bank, an yi ne don cin riba. To ya za su dinga ɗaukar, ba su da tabbas ɗin ma mutanen da za su zo su nemi hadayar. Amma a lokacin hajji ko complete. A irin wannan lokacin shine na ce mafitar shine ya turo Makka Ya wakilta wani a Makka a yanka a Makka a rabas. Shikenan. Kamar yanzu yadda ya yi layya a gida, ya wakilta wani ya yi masa a Najeriya, to sai ya wakilta a nan, tunda an ce tuzbahu fi Makka wa tuwazza'u ala fuqara'i Makka, to sifar zai ɗauka a yanka ta a Makka. In zai iya tasowa ma ya zo don a yanka ta kawai, sai ya taso. In ba zai iya tasowa ba kuma, ya wakilta wani da ya sani a nan amintacce. In bai samu hali ba, amma yana tunanin yana da kujera shekara mai zuwa, shekara mai zuwa in ya zo sai ya yi ta wannan shekara, ya yi ta waccan shekarar. Shikenan. Yawwa. To kana cikin wanda muka ba lamba saboda mu dan samu jama'a su yi talbiya da sauran ta. Shi za kuma a kawo lasfika ba, kuma kun ga ba mu ɗau na mutanen nan ba. Ku yi haƙuri tunda kuna nan ku, sai in zo kanku. Na ji to da wannan da wannan na ba mun ba ku dama ta ƙarshe. Na'am. Ba komai, bari mutum biyu ya rage. Ba matsala, mutum biyu ya rage. Na. Na'am. Na'am.
Da yawa daga cikin mutane suna samun wani saɓani.
Na'am.
Idan Zulhijja ya shiga, watan Zulhijja ya shiga, goman farkon nan tun daga 1 ga wata, 2 ga wata, har zuwa 8 ga wata, ranar da za a fita, akwai wasu sharaɗai, misali kamar yanke farce, kamar aski, kamar kusan
Na'am. Na fahimta su, eh. A ɗan ƙara bayani a kansu? To.
Bayan haka, gaba ta gaba, wasu sai su ga wai da tamattu da ifradi da ƙirani, wannan hukunce-hukuncen akwai bambanci. Wani sai ka ga duk abin da aka hana yana yi, wai sai ya tafi ya cewa ifradi zai yi ba tamattu zai yi.
To shikenan. Risalar ta isa haka. A ɗan uwa yayi magana mai mahimmanci, amma da Allah jama'a za mu jinkirta ta zuwa anjima idan abin magana ya zo. A magana ku ji ta da kyau. Magana akan abubuwan da suka haramta ga mai ihrami. Wannan tana da mahimmanci a dinga maimaita ta har zuwa sanda za a cire ihrami. Sannan kuma ya kawo wani issue mai mahimmanci. Akwai mutanen da suna zaton abubuwan nan in ifradi za su yi su ban da su. Wani kuma yana tunanin a'a, ai na masu ifradi ne, ba za su yanke farce ba, banda mai tamattu'i. Wani yana zaton a'a, banda mai kirani, alhali kuma ya shafi kowa da kowa. In mun zo, in Allah ya yarda, akwai more elaboration in Allah ya so ya yarda zuwa anjima in muka dan samu abin magana. Kuma dama mun so mu takaita ne a iya ayyukan yau. Goben Allah da muna tare a Arfa, tunda ba samu mu je huɗubar Arfa saboda nisan wajen da sauransu. To a daidai lokacin Allah da za mu ɗan samu lokaci ko da minti 20 ko 30, saboda an fi son a yi ta addu'o'i, mu ɗan ƙara yin matashiya akan abin da za mu yi a lokacin. Sannan idan rana ta faɗi kafin a tafi, za mu ɗan faɗakar akan abin da ya shafi Muzdalifa da kuma hukunce-hukuncen masu uzuri insha Allahu. To saboda haka za mu ɗan ɗaga zuwa haka, da Allah a yi haƙuri har tambayoyin. Yanzu in muka amsa tambayar malam, to mun gama da nan ɓangaren, sai zuwa anjima kuma insha Allahu. Na'am. Saura ku zan dana. Na'am. Ta, na fahimta. To shikenan. To wannan da ya kamata a ɓangaren mata za a amsa ta. Kuma mun ɗan yi bayani ɗazu a mota da muke tahowa. Ita ma da Allah a yi haƙuri, sai mu ɗan ware malaf na mata kaɗan idan an samu abin magana. Don Allah a yi haƙuri saboda sautin. In muka yi ta ba da damar, la'alla sai ya zama lokacin ya ƙure. To tafaddal. Sun tsufa ba za su iya yi ba. Sun yi, to sai za a iya yi musu. Za a iya yi. Ko kai ka taɓa yi shikenan. To yawa yanzu da Allah mun gama da nan ɓangaren, a yi haƙuri. Bismillah. To alhamdulillah. Na'am.
In na gama aikin hajji na successful.
Na'am.
Masallacin Nana Aisha.
Na'am. Na'am. Za ka iya zuwa ka ɗauko harama? To shikenan, Allah da za mu amsa ta. Algata malam, kamar ka ce na faɗi wani abu, tambihi ne.
Tambayan da nake ko ƙarin bayani da nake so
Yawwa.
Shi addinin Musulunci an umarci kowa ka san Allah kafin ka bauta masa.
Na'am.
Ƙoƙarin da kuke yi a nan, duk bayanin da za a yi yanzu a wani ba zai fahimci abin da Saboda me?
Gaskiya ne.
Tun farko Allah bai kaddara da ya nemi sanin ba ko bai sani.
Na'am.
To idan ya tsaya ya riƙa wani misali a matsayin local guide wanda yake ya yarda da fatawarsa, duk inda ya je bisa ga abin da bai sani ba, kuma wannan abin da ake faɗa ba ganewa zai ba, yana ji gashi ana yi, amma ba zai gane abin da aka faɗa.
Na'am.
To idan ya riƙe wani as local guide na in ya zo nan kaza za ka yi, ya kaza, to bai shiga cikin kamar aikin nasa ba.
Na'am.
Hajjinsa ya zama.
Gaskiya wannan faɗakarwa ta. Assalamu alaikum. Ga wata wani tunatarwa da aka yi mai mahimmanci, kuma gaskiya kusan is the most important point da ya kamata a faɗakar. Nan ɗin nan da muke gani akwai wanda shekaru jiya, yanzu an ga sama da abu ɗaya ba zai riƙe ba saboda yawancin shekaru. Akwai wanda kuma dama yanayin ƙwaƙwalwar ba wace da take riƙe irin wannan ba. To irin wa'annan ana ma fafutuka, za ga shekara 40, 50, alwala ma wani za ka ga kullum inda za ka kalla sai ka ce ga yadda ya kamata a gyara. To kamar me shawara ga irin wanda ba sa iya riƙe hukunce-hukuncen nan? Shin za su iya samun wani mutum guda ɗaya amintacce wanda ya san aikin hajjin, su dinga binsa suna kwaikwayon abin da ya yi a matsayin kamar local guide? Kamar misali, ni dai na san gaskiya waɗannan abubuwan sun min yawa, ba zan iya ganewa ba. To amma ga wannan bawan Allah malami ne a unguwarmu, ko kuma tunda aka zo shi muke tambaya yake ba mu fatawa, kuma ya amince zan iya bin sa. Yanzu ni duk ai ta bayani ina neman lada a wajen Allah, amma kawai zan zuba ido duk abin da yayi in yi, in irin aikin hajjin mu ɗaya in yayi haka, wannan ba zai taɓa hajjin sa ba? Amsar shine ba zai taɓa hajjin sa ba in dai yayi iya bakin ƙoƙarin sa, iya abin da zai iya kenan, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, fattaqullaha mastata'tum. Saboda haka jama'a, wanda duk ya san abubuwan baya riƙewa, to da Allah ya nemi wani wanda ya tabbatar da cewa yana riƙewa, yana da masaniya, ya zama yana tare da shi, in yayi yana kusa da shi, in yayi yana kusa da shi. Akwai matsalar, ku tuna mana in an jima, akwai matsalar sake ɗauko umara daga Tan'im, masallacin na Aisha, da kuma wa'yansu 'yan matsaloli masu matuƙar muhimmanci. In Allah ya da bayan yanzu masu hutawa sun huta, masu talbiya sun yi talbiya, kar a manta da kabarbari ma, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, falillahi alhamd. Idan an yi haka kuma can an jima bayan mun yi sallar la'asar ko gabanin magariba ko bayan magariba, muna da dai lokacin da ko minti 20 ko 30 ne za mu ƙara yi. Fatan mu shine Allah Ubangiji ya mana uzuri akan abin da muka gaza, Allah ya karɓi ayyukanmu. Kuma jama'a ka amanta, wannan waje ne na amsa addu'a. Zai wahala ka roƙi Allah ya ƙi amsa maka, saboda na ɗaya kai matafiyi ne, Allah yana amsa addu'ar matafiyi. Na biyu, a cikin lokaci mai albarka. Na uku kuma kana cikin yin aiki mai albarka. Kar mu manta da ƙasarmu. Da Allah jama'a, mu roƙa wa Allah, mu roƙa wa ƙasarmu Allah, shugabanninmu Allah ya ba su zuciyar adalci, Allah ya tankwara su su yi mana adalci, su shimfiɗa mana yadda za mu iya bauta wa Allah, mu nemi arzikinmu na duniya. Allah ya kawar mana da azzalumai. Duk wanda ya zo da niyyar ya cuce mu ko ya zalunce mu, to muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, in mai shiriwa ne Allah ya shiryar da shi, in kuma ba mai shiriwa ba ne ba, ya danna haƙƙin talakawa ya cutar da shi, Allah ya saka wa talakawa, shi kuma Allah ya mana maganinsa. Saura tambayoyin? To shi kenan, tsaya ga wani riga ka, in yayi sai kai, shi kenan. Za mu yi bayani insha Allah. A ƙarshe. Eh, ana ta faɗa ba? Kirani da tamattu'i su kaɗai ne yanka ya wajaba a ciki. Amma mai ifradi sai dai in yayi niyya don samun lada. Yawwa, amma kirani da tamattu'i su kaɗai ne za a yi yanka. Shine muka ce kirani irin ifradi ne, bambancin su kawai shi lokacin niyya zaka yi niyyar hajji da umara a haɗe, amma zaka zauna da ihraminka kamar mai ifradi, sannan zaka yi yanka kamar mai tamattu'i, sannan zaka yi ɗawafi biyu dole kamar mai tamattu'i, Amma sa'ayi ɗaya kamar mai ifradi. Sa'ayi guda ɗaya in dai kayi na farko to ba ka ƙara yi ba. In kai ai ba ai yanzu tunda ka sani ba za ka yi bi ba, ɗaya za ka yi kawai. Wanda ya bi bai sani ba a bisa rashin sani, Allah ba zai kama shi da abin da ya bai sani ba. Ina ga jama'a mu bar tambayoyin nan haka da Allah. Eh, shikenan yayi daidai, ba komai. A'a, dawafin bayan sallah ai kowa sai yayi dawafin ranar sallah. Summa afidu min haisu afada nasu, shine dawaful ifada, kowa sai yayi. Sa'ayi ne dai sai mai tamattu'i da kuma mai kiranin da bai yi sa'ayinsa a farko ba, da mai ifradin da bai yi sa'ayinsa a farko ba. Duk zaka iya dawafinka da kayanka, eh, ƙwarai da gaske. To yawa jama'a, an ce da Allah a faɗakar akan yanayin kwanciya, a lura da kyau sosai. Maza ba mu saba ɗaura zani ba, kuma mun san cewa ba a sa ɗan kamfai a ciki. Don Allah sai mutum ya kula, kiyaye tsaraici ibada ne, kunyar Allah ce da kunyar manzo sama. Mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa ya tsare, ya yi yadda ba zai bayyana da tsaraicinsa ba. Don Allah a yi ƙoƙari. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.